'Yan siyasa kuma suna nan sun tara kuɗi, sun matsa al'umma, sun matsa ƙasa, sun matsa al'umma, sun tara kuɗaɗe domin su yi amfani da wannan kuɗin don su sake dawowa. Mu namu a ciki shine mu gaya wa Allah Maɗaukakin Sarki duk wani shiri da zai zama ci gaba da sanya mu cikin matsala ne a wannan ƙasar, Allah ya karya wannan shirin. Duk wani tanadi da zai zama ci gaba da gallazawa al'umma ne, ci gaba da jefa mu cikin kunci ne, ci gaba da jefa mu cikin rashin tsaro da insecurity ne, duk wannan tanadin, kowane irin tanadi ne, Allah ya wargaza shi. Wannan tanadin ko a hannun wa yake, Allah ya wargaza shi. Duk wani mutum da za a yi amfani da shi a ci gaba da ƙarfafan abin da zai zama matsala ga al'ummar ƙasar nan, ba zai samar wa da al'ummar ƙasar nan zaman lafiya da aminci da walwala ba, to wannan mutumin Allah Maɗaukakin Sarki ya mana maganin shi. A 'yan siyasa yake, a sarakunan gargajiya yake, a malaman addini yake, a jami'an tsaro yake, a cikin talakawa yake, a cikin kowane ɗa'ifa na al'umma yake, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya karya wannan mutumin. Kar Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi nasara, kowane ne shi. Ƙasar mu, Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora ta akan turba. Damuwoyi da suka dame mu, Allah Maɗaukakin Sarki ya gaggauta janye mana waɗannan damuwoyin. Waɗansu suna nan sun shirya, in dai za a ba su kuɗi, to su kuma ko al'umma za ta ci gaba da ƙara dilmiya cikin halin da ake ciki, su ba su damu ba. Kuma suna nan cikin ko'ina da ko'ina, wanda tunaninsu gaba ɗaya bai wuce tuwo da mota da gida da mata da walwalar rayuwa nasu na kansu da su da iyalinsu ba. Kaga wannan ba mutane ba ne cikin al'umma. Duk wanda iya tunanin shi a halin da ƙasar nan take ciki, ba tsaro, ba zaman lafiya, ba walwalar rayuwa, duk wani abu da talaka yake samu na jin daɗin rayuwa yana samu ne cikin wahala a wannan lokacin, tare da kuma ana kashe shi. Ko an hana noma, an hana mutane zama a garuruwansu, an saka tsadar rayuwa mai tsanani da duk kai hali da ake ciki, amma wani yana nan shi yanzu yana shirye, idan har waɗannan azzaluman fajiran 'yan siyasan za su ɗau kuɗi su bashi, to shikenan, aƙallan abin da zai yi, ko bai musu kamfen bai ja baki ya shiru. To in dai wanda yake da bakin da in yayi magana a cikin karya halin da ake ciki da samar da maslaha ne ya ja baki ya shiru, to Allah mana maganin shi. Idan wanda dama maganarsa ba ta da tasiri cikin kowa, to shikenan, ya ja baki ya shiru. Ko ba laifi in ya so ya karɓi kuɗin su da suka tanada sun fara badawa, in ya so ya karɓa, ba laifi ya karɓa, amma dai ya sani zaluntar al'umma ne, cin amanar al'umma ne a yi amfani da kai, saboda kai an taimake ka akan wata maslahar ka, kai kuma ka dawo cikin al'umma ka taimaki waɗannan azzaluman mutanen, waɗannan fajiran mutanen, ka ci gaba da taimakon su cikin yanayin da ƙasar mu take ciki. Cin amanar ƙasa ne, cin amanar Allah ne, cin amanar manzon Allah ne, cin amanar musulmi ne, cin amanar musulunci ne, cin amanar Najeriya ne, cin amanar arewacin Najeriya ne. Saboda haka kowa ya taka tsantsan, kuma mu ba 'yan siyasa ba ne, ba mu cewa a zaɓuwa ne ko dole a yi ne sai a yi ne. A'a, ko jam'iyya kaza, ballantana ma ba mu ma da jam'iyya, ba ruwanmu da kowace jam'iyya, domin jam'iyyoyin dukkan su uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kawai 'yan siyasan suna da dabarar su, in sun ga a wannan jam'iyyar ba su da maslaha ko maslahan su ta ƙare a wannan jam'iyyar, sai su tashi daga wannan jam'iyyar sai su koma wannan jam'iyyar. Saboda haka jam'iyyun da abu ɗaya ne. Al'umma ta duba wanda ta ga shi ne ya fi dama-dama cikin al'umma, zai fi sama wa al'umma abin da al'umma take buƙata. To shi kenan, al'umma sai ta yi wannan wanda ya fi dacewa. Kuskure ne ba ƙarami ba malamin al'umma wanda abin da zai gaya wa al'umma shine ƙala Allahu, ƙala Rasulu, ƙala sahaba, ya hau mimbari saboda wata maslaha ko saboda wani abu da ya karɓa ya ce a zaɓi wani, kar a zaɓi wani. Wannan ya ci amanar Allah, ya ci amanar manzon Allah, ya ci amanar mimbari, ya ci amanar addinin musulunci baki ɗaya. Amma babu laifi idan da wani wanda ya fi dacewa a wa al'umma ishara zuwa gare shi. To amma kuma a yanzu ma da yake ayyuka ai sanannu ne. Ko? Duk wanda za ka tallata, ka tabbata ka tallata shi da me yayi. Duk wanda za ka tallata ɗan siyasa, ka tabbata Ka tallata shi da abin da ya yi ne, ba ka tallata shi da abin da ka karɓa ba kai. Ka tallata shi da abin da ya yi cikin al'ummansa da kuma irin gudumawar da ya bayar da abin da ake zaton zai bayar cikin al'umma nan gaba. Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari, Allah ya zaɓa mana waɗanda za su zama cikin al'umma kwanciyar hankalin al'umma ne, da sama mana tsaro, da sama mana kwanciyar hankali, da sama mana sauƙi cikin rayuwa. Amma lallai an danna al'umma cikin matsananciyar rayuwa tun daga ran da wannan shikenan dai. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.